Wani bai iya magana ba. Wala tasma'unna min alladhina adhan kathira. Yanzu kana cikin mutane zaka ji baƙaƙen maganganu wanda ranka sai dai kai haƙuri, sai dai kai haƙuri. Wani ba zai tashi zagin addini ba sai ya ganka da siffan addini, sai ya ɗauko mai addini sai ya zage shi, sai ya aibanta shi. Allah sarki bawan Allah, ka manta da annabi na duniya haka za a gan shi? Wallahi, saboda ko yake da annabinsa haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Abinda kake jin malaman nan suna yi kana zagin su, da annabin Allah na raye abinda zai yi kenan, abinda zai yi kenan. Don haka wannan zai nuna maka cewa akwai waɗanda ko da annabi na raye za su zage shi, inda a irin zamanin nan. Wallahi da annabin Allah na raye ba za a rasa wanda za su zage shi kiri da muzu ba, ne muku rantsuwa da Allah. Saboda akwai wanda ba su raga mu ayoyin Alkur'ani da hadisai, ba su raga mu ayoyin Alkur'ani da hadisai. Ba muna maganan cewa malami ba zai kuskure ba ne, malami ba masumi ba ne, malami ba mala'ika ba ne, kuma inda ya kuskure a bar mai kuskuren shi, dole ne ba dole ba ne. To amma wa ke gane kuskuren malami? Sai malami dan uwansa, sai malami dan uwansa. Bayan da za a yi kai ka miƙe kafa kana ta neman duniyan ka, shi ya bi dare yana karatu, ya karanta littafai 100, baka karanta ko ɗaya ba. Ya yi magana ka zagi maganan, ka ƙare kila kana zagin hadisi, baka sani ba, baka sani ba. Tun a zamanin jiya an yi irin wannan. Shekul Islam Ibn Taimiyya, sai da malamai suka ce wallahi rikici da Ibn Taimiyya ko zagin shi ko zagin maganganunsa sai ka yi a hankali, musamman ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi kafin ya rasu. Saboda ya koma a rayuwar shi ko magana da zaka ce bai mu baka ruwa ka sha, in zai baka amsa da kalman hadisi zai baka amsan ka gane zai sha. To ya faɗi hadisi ko a ma'ana ka zaga sai bai kuma kaga harka ta lalace. Shi yasa wallahi bari ku ji daga shi fa Allah subhanahu wata'ala yana da wata ka'ida guda ɗaya. In ka ga ni'ima ta zo an masa da'a ne, in kuma ba a yi ma Allah da'a ba, na rantse da ubangijin Ka'aba ba ni'imar da za a taɓa samu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu daina yaudaran kanmu, tun daga saman mu har ƙasan mu, tun daga shugabannin mu har na ƙasan mu, tun daga masu kuɗin mu har talakawan mu. Duk wanda bai ji tsoron Allah a matakin shi ba, to Allah bai da alaka da kowa sai ta hanyar biyayya. Me san abin da ke wurin sa ya masa da'a. Allah sanya mu cikin wanda za su yi maka biyayya don tsarkin sunayenka.